أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka na Bulughul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Shaykhul Islam, Qadi al-Qudat, radiyallahu ta'ala anhu. Wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala yau za mu tashi a babu nawaqidil wudu'i, babi da zai mana magana akan nawaqid, abubuwan da suke warware alwudu'i, alola. Abubuwan da suke warware alola, kamar yadda mutane za su tuna wanda suke bibiyan mu, mun yi magana akan nawaqidul wudu'i a cikin littafin Akhdari. To yau insha Allah tabaraka ta'ala, kamar wancan ya kawo maka shi sardan ne, fiqihu ya tato maka abin yana gaya maka. To yau za a kawo a cikin hadisai abubuwan da suke warware alolan da yadda malamai suka tafi. Idan Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dama, za mu karanta a gurguje saboda mu gama da babin, mu shiga kuma wani babi na gaba insha Allah tabaraka ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Anas ibn Malik رضي الله عنه قال: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على أهده ينتظرون الإشاء حتى تخفق رؤوسهم، ثم يصلون ولا يتوضؤون. أخرجه أبو داود وصححه الدارقطني وأصله في مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadimin manzan Allah sallallahu ta'ala anhu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sun kasance ala ahadihi, a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yantaziruna al'isha'a, sukan saurari, sukan yi dako na sallan isha'i, suna jiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito su yi sallan isha'i, hatta takhfiqa ru'usuhum, har sai wato bacci ya kama su, ta yadda har kowa in yana bacci zaka ga yayi haka, ya sunkuyar da kansa saboda bacci da yake yi. Summa yusalluna, sannan in manzo Allah ya fito za su yi sallah, zaka ga sun tashi sun yi sallah, wala yatawadda'una, ba sa ƙara yin alola saboda wannan baccin da ya ɗauke su ko saboda wannan gyangyaɗi da ya ɗauke su. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya fitar da wannan hadisi, wa sahahu Daraqutni, al-Imam ad-Daraqutni shi ya sahaha shi, wa asluhu fi Muslim, asalin hadisin yana cikin Sahihu Muslim, wanda lafazin da al-Imam Muslim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo shine yanamuna, suna yin bacci, thumma yusalluna, sannan sai su yi sallah, wala yatawadda'una, ba kuma su yin alola. To wannan yana gwada cewa yanzu mutum idan yayi bacci, bayan yayi bacci sallah sai ta zo masa, zai iya tashi yayi sallansa ba tare da ya jaddada alola ba? La, ba haka abin yake nufi ba. Abinda hadisin yake nufi, akwai hadisai wanda suka yi mu'aradan wannan hadisin, su kuma sun faɗi saɓanin abin da wannan hadisin ya faɗa na cewa idan mutum ya yi bacci a alola tana iya kama shi, kamar hadisin Safwan ibn Assal, wanda ya Safwan ibn Assal a hadisinsa yana cewa manzo Allah sallallahu yakan ce walakin min gha'itin wa baulin wa naumin, ana canza alola ne min ga'idin, idan mutum yayi ba haya, wa baulin, ko yayi bawali, wa naumin, ko yayi bacci, yace sai ya canza alola. Kaga wannan hadisin ya mu'aradanci, ya kishiyanci wannan hadisin. Sannan hadisin Sayyidina Ali alaihi salam wa radiyallahu anhu, shi ma ya mu'aradanci wannan hadisin da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yake cewa al'ainu wika'u sahi, shi ido in bai yi bacci ba, wika'u shine madaurin igiyar da yake daura a sahi dubara, wika'u sahi. Idan mutum idansa biyu, to ai kaga idansa ya daure duburansa, ba zai yi tusa ba, ba zai yi wani abu ba. Shine Sayyidina Ali yake cewa al'ainu ka sahi radiyallahu anhu, yace faman nama, amma wanda yayi bacci, to falyatawadda, yayi alola, saboda abin da ya daure.
Dubaran nasa yanzu kuma yayi bacci, kaga ya kunce dubaran kenan, komai zai iya faruwa. Da haka in yayi bacci ya alula. To malamai sun tashi a wannan hadisi sai suka yi abin da ake kiran shi aljam'u bainal muta'aridain, hada dunkula hadisan da a zahiri zaka ga sun ci karo, sai ya zama na malamai sun yi wannan tattaunawa. To malamai sai suka rabu, kaman Abu Hanifa yana kallon ciwon kawai yana tafiya akan hadisin wannan ciwon idan mutum yayi bacci ba sai ya canza alola ba. Wasu kuma suna ganin kamar irin mazhaban mu, mazhaban al-Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, da sauran malamai kusan jumhurinsu sun tafi akan cewa in an samu bacci a thaqil, mai nauyi, in baccin har yayi nauyi ta yanda baka san me yake faruwa a gefen ka ba, za a kira ka ba za ka ji ba, an samu annawmu thaqil kamar yadda muka karanta a cikin littattafan fiqh, to suka ce wannan baccin zai jawo a canza alola. Amma in baccin ba mai nauyi ba ne, kila ka dan sun koyar da kai kana gengedi amma kana jin abin da yake faruwa a gefe, kana jin kaza, to wannan ba laifi, in ka tashi ba sai ka canza alola ba. So kaga wancan hadisin, wannan hadisin na Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu da yake cewa suna yin bacci har kansu ya sunkuya, sannan su tashi su yi sallan isha'i su bi manzo Allah sallah ba tare da sun canza alola ba, ma'ana ba annawmu thaqil ba kenan. Idan an duba wancan hadisai na hadisin Safwan ibn Assal da hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewan idan mutum yayi bacci zai canza alwala, ma'ana bacci mai nauyi. To kaga an samu hadisan duka sun miƙe, babu hadisin da ya zamana yana kora ɗaya, ba a samu nasku ba. Hadisi na gaba, wa an Aishata radiyallahu anha, an karɓo wannan hadisi daga Ummul mu'minin as-sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace: ja'at Fatimatu bintu Abi Hubaishin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatimatu bintu Abi Hubaishin ta zo wajen manzo Allah, wanda ta auri Abdullahi bin Jahshin kenan, ta taba auren Abdullahi bin Jahshin. To ita wannan Fatima bintu Abi Hubaishin din ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inni mar'atun ustahadu, ya Rasulullahi, ni mace ce, ustahadu, ina samun tsinkewan jini, jini yakan iya zuwa min ba lokacin haila ba. Domin akwai alhaidu, jinin haila, akwai al'istihada, jinin da ba haila ba ne, jini ne na ciwo ko na lalura yake zuwa wa mutum. To idan wannan jinin ya zo wa mace, shine take tambayar manzo Allah, jini ne mace ta ga jini ba lokacin haila ba, wannan jinin menene hukuncinsa? Hukuncinsa ɗaya da jinin haila ne ko kuma ya yake? Inni imra'atun ustahadu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni mace ce, take gaya wa Annabi, ni mace ce ya Rasulullahi da nake samun tsinkewan jini ba lokacin haida ba, fala a tuhuru, amma kuma sai kaga bana yin tsarki, wannan jinin yayi ta zuwa bana samun tsarki. A fa'ada'us salata ya Rasulullahi, zan bar yin sallah saboda wannan jinin ya zo min? Ga amsa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, manzo Allah sai ya ce mata: la, karki bar sallah, inna ma zalika irqun wa laysa bihaidin, wannan tsinkewar jijiya ne, jijiya ce kawai take miki barin jini, wa laysa bihaidin, ba jinin haila ba ne. Da jinin haila ne sai ki bar sallah, amma wannan da ba jinin haila ba ne to ki ci gaba da sallanki da sauransu. Fa iza aqbalat haidatuki, idan lokacin haidanki ya zo, jinin haila ya zo miki, fada'is salata, wannan kan sai ki bar sallah. Wa iza adbarat, idan jinin hailan ya juya miki, faghsili anki dama, ki wanke wannan jinin na haidan, summa salli, sannan ki sallah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne a suka rawaito wannan hadisin. To kaga wannan hadisi abin da ake gwada mana, mace ne ta ga jini ya tsinke mata, amma jinin nan ba lokacin haida ba ne, za ta ce za ta bar sallah? La, ba za ta bar sallah ba, saboda ta san ba lokacin haidanta ba ne, ba jinin haida ba ne. Abin da za ta yi kawai ta wanke wannan jinin, idan ta wanke wannan jinin sannan kuma sai ta yi sallah. To sabanin da malamai fuqaha suka tattauna, shin wannan jinin duk lokacin da ta gan shi wanka za ta yi ko kuma wanke shi kawai za ta yi ta yi tsarki? Abin da ake so, in jinin ba jinin haiza ba ne, ba sai ta yi wanka ba, abin da za ta yi wanke shi kawai za ta yi tsarki ta yi sallah. Amma duk sallah sai ta yi mata alola, duk sallah sai ta yi alola. Kar ta ce misali yanzu na yi azahar, tana cikin wannan jinin da ba jinin haizar ba, sai ta ce to ai ɗazu bayan ban daɗe da yin azahar ba, yanzu kuma la'asar ta zo, barin yi la'asar ina da alola. La, abin da ake buƙata duk sallah in ta zo sai ta yi wa wannan sallan alola, amma ba sai ta yi wanka ba. In jinin haiza ne kuma dama za ta bar sallah, za ta bar komai. Idan kuma lokacin azumi ne za ta biya azumi bayan azumi ya shige, amma ba a biyan sallah ga mace mai haiza.
To wannan shine. Walil Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya kawo lafazinsa shi kuma, thumma tawadda'i, manzo Allah ya ce mata sai ki yi alula li kulli salatin, wa kowace sallah. Aha, kaga ma lafazin ya zo, summa tawadda'i li kulli salatin, duk wata a lokacin sallah, duk wata sallah da ta zo miki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma sai ki yi alula. Wa ashara Muslimun ila annahu hazafaha amdan. Al-Imam Muslim radiyallahu ta'ala anhu sai ya nuna wannan lafazin na al-Imam al-Bukhari, shi ya share wannan lafazin da gangan, kamar yadda shi al-Imam Muslim din ya faɗa, yake cewa wa fi hadisi Hammad harfun taraknahu. Al-Imam Muslim ya ce a hadisin Hammad ɗin nan akwai wani dan ba'alin wani abu wanda muka rabu da shi ba mu kawo shi ba, shine wannan lafazin da al-Imam al-Bukhari ya kawo, summa tawadda'i li kulli salatin. Al-Imam Muslim shi ya share shi, amma yana sane ya share shi. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi shi kuma na gaba daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu alaihi salam, qala, ya ce kuntu rajulan mazza'an. Sayyidina Ali ya ce na kasance ni mutum ne mazza'an, mai yawan fidda maziyi. Menene maziyi? A abubuwa uku ne wanda suke da mustalahat a cikin fiqhu: akwai almaniyu, akwai almaziyu, akwai alwadiyu. Almaniyu mun sani, maniyi da yake fita lokacin sha'awa, mutum ya sadu da mace, ko lokacin mafarki, ko kuma a'a yayi istimna'i ko wani abu makamancin haka ya fitar da maniyi, wannan yana jawo wanka. Sannan akwai almaziyu. In an ce almaziyu, shi kuma lokacin da sha'awa ta motsa wa mutum, kafin ya fitar da maniyi akwai ruwa da yake zuwa mai ɗan yauƙi, fari ƙal haka, amma yana da yauƙi kamar majina. Wannan ruwan da yake zuwa lokacin da sha'awa take motsa wa mutum shi ake kira maziyi. Yakan jawo misali lokacin da mutum yake mubashara kafin ya sadu, ko kuma yawan tunani, idan mutum yana tunani, wannan tunanin yakan iya jawowa a samu maziyi. To Sayyidina Ali alaihi salam yake cewa na kasance rajulan mazza'an, mutum ne mai yawan fitar da maziyi. Yace fa amartul Miqdada an yas'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na umarci al-Miqdad, na ce je ka tambaya min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Sayyidina Ali bayan kanin annabi ne, sirikin annabi ne, wannan yana gwada addini zaka iya sa wani yayi maka tambaya. Sai ya ce fasalahu, sai tambayi manzo Allah, ya ce wa annabi me hukuncin maziyi? Faƙala, sai manzo Allah ya ce fihi alwudu'u, shi maziyi ba wanka ake mai ba, amma duk lokacin da ka fitar da shi sai kayi tsarki, kayi alola, za ka yi alola. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, sun yi ittifaqi. Amma wal lafazu, shi wannan lafazin da muka karanta, lil Bukhari, lafazi ne na al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu. To wannan yana gwada cewa duk lokacin da mutum ya fitar da maziyi zai yi alola. Shi ma akwai maganganun fiqihu na malaman fiqihu a ciki wanda suka tattauna a dukkan mazhabobin. Sannan wa an Aisha ta radiyallahu anha, wani hadisi na gaba an karɓo shi daga Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lallai ya kasance qabbala ba'd nisa'ihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci wasu daga cikin matansa. Thumma kharaja ila salati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fita zuwa ga sallah, wa lam yatawadda, amma bai yi alula ba. Akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ne ya fitar da wannan hadisi, wa da'afahu al-Bukhari. Amma al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu ya da'afa wannan hadisi, kamar yadda al-Imam Tirmizi almajirin al-Imam al-Bukhari ne, ya ce sami'tu al-Bukhari yudha'ifu hadha al-haditha, na ji al-Imam al-Bukhari yana raunana wannan hadisin cewa manzo Allah ya sumbanci wasu matansa sannan ya fita yayi sallah ba tare da ya canza alola ba. Amma ala ayi halin, malaman fuqaha sun tattauna akan wannan hadisin. Shin idan mutum yayi alola ya taba mace, wannan taba macen yana jawo ya canza alola? Dole sai ya canza alola ko ba haka ba? Mazhabobi suka rabu gida uku. Mazhaba ta farko ita ce mazhaban Abu Hanifa, sai ya kafa hujja da wannan hadisin. Abu Hanifa ya ce in dai ka taba mace kawai sai ka canza alola. Ya ce ba sai ka canza alola ba, in dai ka taba mace ba sai ka canza alola ba, in ji Abu Hanifa, ya kafa hujja da wannan hadisin. Sannan al-Imamu Shafi'i shi kuma yana tafiya akan cewa in dai ka taba mace, in dai ka taba mace kawai sai ka canza alula, sawa'un taba wannan yanka ba yanda Malikawa suke faɗa ba cewa ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, ko a'a wajen jima'i ne ko ba wajen jima'i ba, ma dama ka taba mace kawai sai ka canza alula. Mazaban al-Imamu Shafi'i.
Shi kuma abin da ya tafi da hujjansa a kai shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, aula mastumun nisa'a. Wannan ayar da take cewa aula mastumun nisa'a, ko kuka shafi matanku, ku yi alola ko kuma ku yi taimama lokacin da za ku yi sallah. Imam Shafi'i sai ya ce to wannan aula mastumun nisa'a din shi yake nuna sai wato mutum ya canza alola. To a nan wasu daga cikin malamai sai suka yi mai ta'aqqubi, sai suka ce to ai magananka, bayan sun mai ta'aqqubi, Allah cewa yi lamastumun nisa'a, almulamasa ala wazinil mufa'ala, ma'ana almusharakati baina ɗarafaini, sai in ka taba mace tana taba ka, ma'ana kaga dole irin wannan tabawan sai lokacin jima'i kenan. Sai suka ce shine mulamasa. Ashe in ba mulamasa aka samu mace tana taba ka kana taba ta ba, a lokacin ba za ka canza alola ba. Sai al-Imam Shafi ya ce musu a'a, ya ce ai akwai wata ƙira'a daban, ba aula mastumun nisa'a ba, akwai ƙira'an aula mastumun nisa'a, ko kuka shafi matan nan kuma kaga ba mulamasa bane, kawai ka goge ta. Sai ya ce tunda akwai wannan kira'an yana karfafan in dai ka taba mace kawai kana da alola, sai ka canza alola. To da suka tashi, akwai al-Imamu Malik da al-Imamu Ahmad radiyallahu anhuma, su kuma sai suka tafi suka ce a ba haka bane. Suka ce akwai dalilin da yake gwada in ka yi alola ka taba mace, wannan tabawan bai tayar maka da sha'awa ba, ba sai ka canza alola ba. Suka ce saboda hadisai na Sayyidatuna Aisha din guda biyu kuma ingantattu. Na farko hadisin Sayyidatuna Aisha wadda ta rawaito take cewa annaha kana, da hadisin Sayyidatuna Aisha, annaha kanat bahasat anhu fi lailatin fawada'at yadaha ala rijlihi wa huwa yusalli fa akmala salatahu. Wannan hadisin Sayyidatuna Aisha ta kasance da daddare da ta tashi sai bata ga manzo Allah ba, sai ta sa hannunta tana shafawa tana laluma ina manzo Allah yake. Da ta taba sai ta taba kafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ji manzo Allah yana sallah. Manzo Allah gashi Sayyidatuna Aisha ta taba shi kuma ya ci gaba da sallansa, bai yanke ya ce dan mace ta taba ni sallah na ta ɓaci ba, alola na ta ɓaci sai na ƙara alola. Sai suka ce to wannan hadisin yana gwada in mace ta taba ka ba samu wannan ƙarfin sha'awan ba, ba laifi, zaka iya ci gaba da alolarka tana nan. Sannan hadisi na biyu wanda shi ma hadisin Sayyidatuna Aisha ne, ta ce annahu kana yusalli fa yaghmizuha fa qabadat rijlaiha. Manzo Allah ya kasance yana sallah, idan yana sallah fa yaghmizuha, in Sayyidatuna Aisha tana kwance a gaban sa, fa yaghmizuha, annabi sai dan tsokare ta haka, ya dan ture ta da hannu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fa qabadat rijlaiha, sai ta nade kafafuwanta, sai annabi ya samu yayi sujada. To kaga nan ma manzo Allah ya taba ta, taba ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bai sa alolansa ya karye ba sallallahu alaihi wasallam. Da a ce in an taba mace alola yana karyewa, to da kaga wannan manzo Allah sai ya canza alola kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To da wannan za mu gane abin da yake akwai lokacin da mutum ya zo ya taba mace, kamar mazhaban mu ta Imam Malik, cewan idan ka taba mace a wajen taba ta din da niyan ka ji daɗi, in ka taba ta alolanka ta warki, ta karye, afwan, alolanka ta karye. Idan ka taba mace ba da niyan ka ji daɗi ba amma kuma ka samu jin daɗin, shi ma alolanka ya karye. Idan ka taba mace da niyan ka ji daɗi amma baka samu jin daɗin ba, shi ma alolanka ya karye saboda niyyar ta ɓata maka karye alola. Idan ka taba mace ba da niyan ka ji daɗi ba kuma baka samu jin daɗin ba, alolanka tana nan. Wannan shine halaye guda huɗu da ya kamata a lura da shi, wanda insha Allah tabaraka ta'ala za a cira daga wannan hadisin. To bayan wannan hadisi sannan wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alaihi akhraja minhu shay'un am la fala yakhrujanna min al-masjid hatta yasma'a sautan aw yajida rihan, akhrajahu Muslim. Sayyidina Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci yana sallah, idza wajada ahadukum fi badnihi shay'an, sai ya ji cikin sa yayi motsi, alqarqaratu shadida, ya ji cikin sa ya irin kuka kuku haka yayi motsi, fa ashkala alaihi, abin sai ya rudar da shi, alolana tana nan ne ba ta nan, sallah na ta ɓaci ba ta ɓaci ba, akhraja minhu shay'un, shin mutum yana tunanin ya fitar da wani abu ya yi tusa amla ko bai fitar da wani abu ba, shin fitsari ya fita ko bayan gida ko tusa, wani abu da ya fita daga gare shi. Amma manzo Allah sai ya ce fala ya kharujanna min al masjid, kul ya fita daga masallacin ya tsaya, Hatta yasma'a sautan, har sai in ya ji sauti but na fitan wani abu, ya ji sauti, to nan kaga yaƙini ya tabbata, sai ya yanke sallah, sallah ta ɓaci, alola ta ɓaci. Au ya ji da rihan, ko kuma in ya ji wari. To kaga ashe za a gane idan mutum yana cikin sallah kokwanto ya kama shi, shin wani abu ya fitar da wani abu, cikinsa ya yi motsi, ya fitar da wani abu, ya fitar da wani abu ba, manzala sai ya ba da ka'ida biyu. Ka'ida biyu nan da manzala ya bayar, ka'ida ta farko shine mutum ka fitar da sauti, ka ji muryar tusan, kaga wannan yaƙini ne, ko ka ji fitan wani abu daga jikinka, wannan yaƙini ne ka ji. Ko kuma au tajidu rihan, ka ji wari. In ka ji wari, to nan ma kaga wannan yaƙini ne, shikenan sallah ta ɓaci. Amma in ba haka ba, kokonto ya shige ka, to shikenan ka tsaya, shedan ne yake maka waswasi, ka tsaya kar ka fita, ka ci gaba da sallanka. Duk da shi ma malaman mu na fiqhu, musamman malaman mu na Malikiya, sun tattauna akan wannan. Sannan hadisi na gaba, wa an Talq bin Ali, an karɓo wannan hadisi daga Talq bin Ali, babban sahabin nan daga cikin mutanen Yamama ko. Ƙala ya ce, ƙala rajulun, wani mutum ya ce, masastu zakari, na shafi al'aurana. Au ko kuma ƙala ya ce, shakkun mai riwaya, arrajulu ya masu zakarahu, yanzu za a samu mutum ya shafi al'auransa, azzakarinsa, fi salati, a cikin sallah, a alaihi wudu'un, yanzu zai sake alola? Yana tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Fa qala annabiyyu, manzo Allah sai ya ce, la, a'a, ba zai sake alola ba, inna ma huwa bada'atun minka, ai al'auran ka ɗin nan wani gaba ne a cikin jikinka. Wannan hadisi akhrajahu al-khamsa, biyar ɗin nan ne suka fitar da shi. Ibnu Hibban ya inganta shi. Wa qala Ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini, huwa ahsanu min hadisi Busra. Wannan hadisin ya fi kyau, shine hadisi mafi kyau daga hadisin Sayyidina Busra. To hadisin Sayyidina Busra din yana gaba, bari mu karanta shi, in mun karanta shi sai mu haɗe su tsakanin su. Wa an Busra ibn Safwan, an samu wannan hadisi daga Busra ibn Safwan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa ko ai radiyallahu anha. Wa an Busra bintu Safwan, an samu wannan hadisi daga Busra bintu Safwan, s Safwanu, radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, man massa zakarahu, duk wanda ya shafi al'auransa, azzakarinsa, falyatawadda, yayi alola. Akhrajahu al-khamsa, biyar din ne suka fitar, wa sahahu Tirmizi wa Ibn Hibbana, al-Imam Tirmizi da Ibn Hibbana sun inganta shi. Wa qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ce huwa ahsahu shay'in fi hadha al-babi, wannan shine mafi ingancin abu a wannan babin. Ma'ana to idan mun lura da waɗannan hadisai guda biyu, hadisi na farko hadisin Ɗalq wanda yake cewa idan mutum ya shafi al'auransa ba sai ya sake alola ba. Hadisi na biyu kuma in ka shafi al'aura za ka sake alola. To shi ma wannan za a yi aljam'u bainal muta'aridaini. To na farko abin da malamai suka tafi, in ka shafi al'aura, sai suka ɗora wancan hadisin na farko, sai suka ce hadisin nan na farko, malamai suka tafi suka ce hadisin nan na Busra bintu Safwan, hadisin ita wannan matan sahabiyan, ya goge wancan hadisin na Ɗalq, an samu nasakh, ya goge shi. Wasu malamai suka ce a'a, ba wai ya goge shi ba ne, abin da ake nufi idan mutum ya shafi al'auransa yana cikin sallah, to ai ba zai yiwu kana cikin sallah sai ka kwaɓa wandonka ko ka sa hannunka a wandonka sai ka shafi al'aura ba, haka ba zai yiwu ba. Ashe ana nufin me? Al'auranka in ka shafe shi daga kan tufafinka, kana ɗauke da tufafi, tufafin nan sai mutum akan tufafin sai taɓa al'auransa, shin taɓa al'aura bayan ka rufe shi da tufafi yana ɓata sallah, yana ɓata alola? Sai suka ce a'a. To sai suka ce to wannan hadisin ana na hadisin nan na Ɗalq da manzo Allah ya ce in ka taɓa al'auranka bai ɓata maka sallah ba, yana nufin al'auranka lokacin da ka sa sutura, kaya yana kai, ka taɓa shi, sallar ka bata ɓaci ba. Shi kuma wancan hadisi na Sayyidatuna Busarata bintu Safwan radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan cewa lokacin kafin ka shiga sallah bayan ka yi alola, mutum kafin ya shiga sallah bayan ya yi alola sai ya taɓa al'auransa, to shikenan alolansa ta warware. Kun ga hadisin an samu aljam'u bainal muta'aridaini, babu ɗaya da ya goge ɗaya kenan. Sannan wannan ana maganan halin namiji, namiji da ya taɓa al'auransa yana cikin sallah ko kuma wajen sallah, shine aka ba da wannan hukuncin. To ya mace? Mace malaman fuqaha sun tattauna, kamar su irin su al-Imam Shafi'i suna tafiya cewa ko mace ce in ta taɓa al'auranta kawai shikenan Ita ma alolanta ya warware, musamman tana wajen sallah. In kuma tana cikin sallah ne, zaka ga ita ma ai da wani abu ne ta taba da mayafi, wannan ba shi ake magana ba. A'a, ta yi alola za ta je ta yi sallah, sai ta sa hannunta babu wani abin da ya tare, ta taba al'aurata. Imam Shafi ya ce ta warware. Amma kaman wajen mazaban su Imam Malik suna ganin har sai in ta sa wato hannunta kaman ko yatsanta ta nitsa shi cikin al'auranta, to wannan ne zai iya warware mata alola da sauran abin da suka tattauna dai, wallahu alam. To sai hadisi na gaba, wa ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asabahu qai'un aw ru'afun aw qalasun, duk wanda yana cikin sallah sai amai ya zo masa, qai'un kenan, aw ru'afun ko haɓu ya zo masa, kawai jini yana sauka ta yinsa, aw qalasun ko kalas, shi kuma wani abu ne ba kaman amai ba wanda aka ji ya fito maka daga makogaro, yana da ɗan ɗaci haka, bayi da yawa kaman amai. Yawanci za ga ba za ma ka iya amansa ka fitar da shi ba, yaka ji ya tsaya maka a baki. To wannan shi ake kira kalas. Aw maziyun, ko maziyi ya zo masa, manzo Allah ya ce falyan sarif, ya juya, falyatawadda, ya je ya sake alola, thumma la yabin ala salatihi, sai ya zo ya gina akan sallansa da yake yi, wa huwa fi dhalika la yatakallam, amma a lokacin da zai juya ya je ya alolan nan ba zai yi magana ba, in ya dawo kuma ya ci gaba da sallansa. Akhrajahu Ibnu Majah, Ibnu Majah ya fitar da shi, wa da'afahu Ahmad wa ghayruhu, al-Imam Ahmad da waninsa sun ce hadisin nan rarrauna ne. To ala ayyi halin, wannan hadisin kaga idan an lura za ga kaman yana maganan kana cikin yin sallah sai amai ko haɓu ko irin wannan ɗan abu kaman amai da yake fitowa daga baki din sai ya zo wa mutum, ko maziyi. Kamar manzo Allah yana nufin in ka je za ka yi alolan kar ka yi magana kaman kana cikin sallah kenan, in ka dawo sai ka dora daga yanda kake. To amma ala ayyi halin hadisin da ifi ne, kuma akwai wani hadisin da wato ya yayi mu'arada da wannan hadisin, hadisin da al-Imam Abu Dawud ya fitar, yake cewa iza fasa ahadukum, idan ɗayan ku yayi samu kari ya fitar da wani abu fi salati a cikin sallah, falyansarif, ya bar sallan ya juya ya tafi, wal yatawadda, ya sake alola, sannan wal yu'idi salata, ya sake yin sallah. Kaga ba gini zai yi ba, sake yin sabon sallah zai yi. To kaga wannan hadisin ya goge wancan kenan, kuma tare dama da cewa wancan da ifi ne. Sannan kuma an lura a ajza din hadisin akwai abubuwan da suke da hukunce-hukunce mabambanta kaman a wajen fuqahu, domin hukuncin ƙai'u da hukuncin ri'afu da hukuncin ƙalasu a gurin fuqaha'u hukuncinsa na wajen karya abu daban-daban ne. Misali kaman ƙai'u amai da ƙalasu wannan guntun aman da yake fitowa, ƙai'u dole sai ya fito ya zubo, kaga wannan ya bata sallah. Haka wannan ƙalasu shi kuma yana tsayawa iyanan, suka ce amma in bai fito ya zuba ban ka iya riƙe shi ba zai iya bata maka sallah ba. To amma maziyu maziyi shi kuma in ka lura da hadisan da muka karanta a baya, kamar hadisin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake tambaya kuntu rajulan mazza'an, zaka ga maziyi manzo Allah ya ce sai an masa alwala. Ashe to kaga in ka samu maziyi dole zaka je ko kana cikin sallah maziyi ya fito maka, yankewa ya kama ka saboda alola ta kare. In ba alola kuma la salata liman la wudu alahu, babu sallah ga wanda bai da alola. To kaga a nan dole mutum zai yanke ya je. In an lura da wannan hadisin Abu Dawud, manzo Allah ya ce mutum falyan sarif, ya juya ya bar sallan, wal yatawadda, ya sake sabon alula, wal yu'idi salata, manzo Allah ya ce mutum kuma ya sake sallah. To wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Sannan wa an Jabir bin Samura, an karɓi wannan hadisi daga sayyidina Jabir bin Samura radiyallahu anhu, anna rajulan, wani mutum, sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, atawadda'u min luhumil ghanami, manzo Allah idan na ci naman tumaki da awaki, ya rasulullahi zan sake alola? An dafa akuya ko tinkiya ko rago ko wani abu na ci, ya rasulullahi zan sake yin alola? Qala, manzo Allah ya ce in shi ita, in kaga dama ka sake. Qala, ya ce atawadda'u min luhumil ibli, to in na ci naman raƙumi fa ya rasulullahi zan sake alola? Qala, manzo Allah ya ce na'am, eh shi kan zaka sake alola. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Sannan akwai hadisin Albara ibn Azib radiyallahu anhu wanda manzo Allah yake cewa tawadda'u ko min luhumil ibli, idan kun ci naman raƙumi ku sake yin alola, wanda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam Ya faɗi haka. To ala ayi halin dai za a gane in an ci naman tumaki ba a sake alola, sai in ka ga dama. In ka ci naman raƙumi kuma za ka sake alola, tare da cewa akwai hadisin a Sayyidina Jabir al-Ansari radiyallahu anhu, wanda shi kuma yake cewa a ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan ukhrayatul umri, ƙarshen rayuwa na manzo Allah, manzo Allah yakan ci abin da aka dafa na kowane irin nama, wala ya tawaddau, baya alola. To su kuma wasu malamai da suka tashi sai suka ce a wala ya tawaddau ay min luhumil ghanami, amma ya tawaddau min luhumil ibli. To wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓi wannan hadisi daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, kala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man gassala mayyitan, duk wanda yayi wanka wa wani mamaci, falyaghtasil, to shi ma ya je yayi wanka. Wa man hamalahu, wanda kuma ya ɗauke shi, ya ɗauki mamacin, falyatawadda, shi kuma yayi alola. Akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ne ya fitar da wannan hadisi, wannan Sa'i da al-Imam An-Nasa'i, wa Tirmizi da Tirmizi, wa hasanahu, ya ce hadisi ne hasani. Wa qala Ahmad, al-Imam Ahmad ya ce la yasihhu fi hadha al-babi shay'un, ba wani abu da ya inganta a cikin wannan babin na cewa in kayi wa mamaci wanka kai ma sai kayi wanka ko kayi alola. Yace duk hadisan ba su inganta ba al-Imam Ahmad. Amma an samu maganganu daga bakin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar maganar Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya ce laisa alaikum fi mayyitikum ghuslun, ya ce ba dole sai kun yi wanka ba don kun yi wa mamatan ku wanka. Idza gassaltumuhu, in kun wanke mamacin ku ba sai kun yi wanka ba. Fa hasbukum an tagsilu aydiyakum, ya ce ya isar da ku, ya ishe ku kawai ku wanke hannayenku, kamar yadda al-Imam ad-Daruqutni ya rawaito wannan hadisi. An kuma samu wato athari na Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, shi ma da yake cewa kunna naghsilul mayyita, mun kasance muna yin wanka wa mamaci da ya mutu a cikin mu. Faminna man yagtasilu, daga cikin musabban manzo Allah akan samu wanda in yayi wa mamaci wanka sai shi ma ya je yi wanka. Wa minna man la yaghtasil, daga cikin mu kuma ana samun waɗanda ba sai sun yi wanka ba. To ala halin wannan shine matafiyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda yake bukatan bayani zai duba littattafan fiqh zai ga me suka ce. Sannan kuma a can a hadisin da ake cewa man hamalahu falyatawadda, wanda ya ɗauki mamaci ya yi alola, ba ana nufin ka ɗauke shi a cikin makara haka ba, a'a, lokacin da aka zo kafin a haɗa shi sai ka ɗauke shi haka ka rungumo shi, wannan ɗaukan ake faɗa, wanda tsakaninka da shi babu wani ha'ili, ba likkafani, ba wani abu, ka taɓa shi, shine ake nufin ka yi alola ɗin. Eh, shine abin da ake nufi, ba ana nufin ka ɗauke shi a makara ko wani abu ba. Sannan wani Abdullahi bin Abi Bakrin, an karɓi wannan hadisi daga Sayyidina Abdullahi da Abi Bakr radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna fil kitabin ladhi katabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm, a cikin wasiƙar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa wato Sayyidina Amr bin Hazm, wanda shine Amr bin Hazm ibn Zaid al-Khazraji an-Najjari, wanda ake mai alkunya da Abu Dahak. To manzo Allah ya rubuta mai takadda. Abinda manzo Allah ya rubuta mai ya ce Allah ya massal Qur'ana illa tahirun, kar wanda ya taba alqur'ani, ya shafa alqur'ani, sai mai tsarki. Rawahu Malik mursalan, al-Imam Malik ya kawo wannan hadisin amma mursali. Wa wassalahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban wa huwa ma'lul, tare da cewa an samu al-Imam an-Nasa'i ya wassala wannan hadisin, ya kawo mai chain of narration din isnadin sa da Ibn Hibban, amma kuma ma'aluli ne hadisin, har yanzu da yana ɗauke da wani illa a cikinsa. Sannan wa an Aisha ta radiyallahu anha, sai da tuna Aisha radiyallahu anha qalat, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a cikin duk halin da ya samu kansa. Da wannan ne malaman fiqh suka ce mutum zai iya yin, misali yana cikin janaba ko yana wani abu, zai iya dan ambatan wani aya don neman tsari, ko zai iya wani karanta wani abu don dai neman tsari, ko wani addu'o'i da sauransu. Wannan ba laifi, addu'o'in nan duka ba laifi. Amma ya ɗauki Ƙur'ani ya yi ta karanta, suka ce la. Macen da take haida ma suka ce idan tana haida, haidan nata ya ja lokaci kuma tana tsoron tilawanta na Alƙur'ani zai iya subuce mata, ba laifi, za ta iya karanta Alƙur'ani, amma ba za ta taɓa shi ba, amma za ta iya yin tilawansa da baki haka. Wannan hadisi rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi, wa allaqahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin amma mu'allaqi.
Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan kuma na gaba daga Sayyidina Anas bin Malik, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa salla wa lam yatawadda. Manzo Allah yayi ƙaho, sannan da yayi ƙaho wa salla, manzo Allah yayi salla wa lam yatawadda, bai yi alola ba. Akhrajahu ad-Daraqutni, al-Imam ad-Daraqutni ne ya fitar da wannan hadisin, walayyanahu, amma ya dan ce hadisin yana da ɗan rauni, ya ɗan layyana shi, ma'ana hadisi ne mara ƙwari sosai, saboda daga cikin marawaitan hadisin akwai Salih bin Muqatil, wanda shi kuma akwai maganganu a kansa sosai daga wajen malaman hadisi. To don haka manzo Allah ya yi ƙaho bai yi alwala ba. Wannan hadisin akwai maganganu a kansa, musamman in an lura da in an yi ƙaho me ake cirewa? Jini ne. Shi kuma jini ba a samu saɓani ba tsakanin malamai karankaf cewan jini najasa ne. Ba ana nufin jinin manzo Allah ba, ana nufin jini wanda yanzu ni in na zo na yi ƙaho ko wani abu, ba a samu saɓani ba cewan jinin mu gaba ɗaya jinin mu najasa ne, bar da jinin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da haka in na yi ƙaho an fitar da wannan jinin, to labudda in canza alola. Wa an Mu'awiyata radiyallahu anhu, ga wani hadisi daga Sayyidina Mu'awiya an karɓo shi, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu wika'u sahi, wato shi ido shine madauri, igiyar da yake ɗaura asahi dubara. Fa iza namatil ainani, idan idanuwa biyu suka yi bacci, istadlaqal wika'u, shikenan sai kaga wannan igiyan ya kunci, ma'ana igiyar da ya ɗaura dubara, ma'ana kaga komai zai iya fita kenan. Rawahu Ahmad wa Tabarani, al-Imam Ahmad da al-Imam Tabarani ne suka rawaito. To za a ga wannan hadisin ya yi kusan daidai da hadisin al-Imam Ali radiyallahu anhu, wanda shi ma yake cewa al-ainu wika'u sahi, shi ido shine igiyar da yake ɗaura dubaran mutum, yake hana shi wani abu. In idan ka biyu kenan, ma'ana in kana farke baka yin wani abu. Waza da ya ƙara da wa man nama falyatawadda, duk wanda yayi bacci to yayi alola. Wa hadhihi ziyada fi hadha alhadith inda Abi Daud, amma wannan ƙarin a cikin wannan hadisin za a ganta a gurin hadisin Abu Dawud ne, min hadisi Aliyin, daga hadisin Sayyidina Ali, duna qaulihi, ba tare da faɗinsa ba, bai kawo a cikin ƙarin hadisin ba istadlaqal wika'u. Wannan istadlaqal wika'u din bai daga cikin wannan ƙarin na Sayyidina Ali. Amma wa fi kilal isnadaini da'afun, a cikin dukkan isnadan hadisin wannan biyu din, wannan biyu da aka kawo din, duka akwai rauni a cikin isnadan. To amma ala ayi halin in mun lura za mu ga wannan hadisin zai iya zamantowa hasanun li ghairihi, cewan al'ainu wika'u sahi zai iya zamantowa hasanun li ghairihi, wato ya zamanto hasani ne ta hanyar waninsa, tunda wancan na Sayyidina Ali din iri ɗaya ne, shi kuma ingantacce ne, shi kuma wannan ba ingantacce ba ne ta hanyar, to amma sai zamanto hasanun li ghairihi. Yawwa, in an haɗa hanyoyin kuma hanyoyin da hadisan suka zo, za a ga hanyoyin suna ƙarfafan juna, hadisin zai iya miƙewa, tare da cewa sharaɗi sun sharɗanta hanyoyin da zai inganta hadisi ya zama na su kansu hanyoyin suna da inganci su kansu. Sannan wali Abi Dawud aidan, an karɓo daga Abu Dawud, shi ma ya Abi Dawud ya rawaito daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu marfu'an har zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce innamal wudu'u ala man nama muttaji'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alola ta kama wanda yayi bacci ne muttaji'an a kwance, amma kai bacci a zaune fa alola bata kama ka ba. Amma wa fi isnadihi da'afun, a hadisin cikin isnadin hadisin aidan akwai rauni shi ma. To a nan sai sa malaman fuqaha suka rarrabu, kamar irin sa Imam Shafi'i suna tafiya cewa idan mutum ya zauna, ko al-Imam Ahmad ne, cewa idan ka zauna akan mazaunanka, to kaga bayan da za a yi mutum yana kan mazaunansa da wahala ka samu kaga ya sake tusa ko yayi wani abu. Sai suka ce to amma dan haka idan yayi bacci akan mazaunansa yana zaune, to ba lallai ya abun nan baka dinga zuwa har bakin ƙofa, ba lallai sai ya abun nan ba, ba lallai sai ya canza alula ba. Amma in yayi iddija'i ya kishingida ya kwanta, to zaka samu insha Allah tabaraka ta'ala wannan sun ce sai ya canza alula. Wallahu tabaraka ta'ala alam. Wa ibn Abbas, an karɓo hadisin nan daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, mun kusan gama insha Allah, ya'ti ahadukum ash-shaytanu, Ahadakum ash-shaytanu, afwan, yati ahadakum ash-shaytanu, shaydan zai iya zuwa wa ɗayan ku, fi salatihi, yana cikin sallah, fayanfuku fi maq'adatihi, sai shaydan ya shiga mazaunan mutum, sai ya yi mai ya hura mai iska, fa yukhayyalu ilaihi annahu ahdasa, sai mutum ya dinga rayawa kaman ya yayi kari ko ya farar da wani abu, walam yuhdith, alhalin kuma bai yi kari ba. Fa idza wajada zalika, to idan mutum ya samu irin wannan abin, shaidan yana ji kaman shaidan ya hura mai dubararsa, yana ji kaman yayi tusa, manzo Allah ya ce fala yansarif, kar ya fita, hatta ya sama a sautan, har sai ya ji fitan muryan da gaske gashi ya ji tusan, au ya ji darihan, ko ya ji wari. Akhrajahu al-Bazzaru, al-Imam Bazzar ne ya fitar da shi. Wa asluhu fi sahihaini, asalin sa yana cikin sahihaini, min hadisi Abdullahi bin Zaid, daga hadisin Sayyidina Abdullahi bin Zaid. Wali Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu na hawa irin wannan hadisin. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, walil Hakimi an Abi Sa'id marfu'an, al-Imam Hakim shi ma ya fitar da wannan hadisi daga Abu Sa'id marfu'an, yace idza jaa ahadukum ash-shaytanu, idan shaidan ya zo wa ɗayan ku, faqala, yace innaka ahadasta, yace kai ka fai tusa ko ka farar da wani abu da ya karya maka alula, kana cikin sallah sai shaidan ya raya maka haka, fal yaqul, mutum ya ce kazabta, ƙarya kake, ya ƙaryata shaidan, ya ci gaba da sallansa. Wa akhrajahu Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ne ya fitar da wannan hadisin bi lafazi, da lafazin fal yaqul fi nafsihi, ya faɗa haka a cikin ransa. Ba wai in shaidan din ya raya maka a zuciyanka zaka ce ƙarya kake a cikin sallah, to kuma kayi magana a sallan ta ɓaci. Sai dai ka faɗa a cikin ranka ka ce ƙarya kake, sai ka ci gaba da sallanka. Sai dai in ka ji ɗayan abu biyu ya faru, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, mutum yana cikin sallah sai ya ji ƙara, tusa ta fita daga gare shi, wannan yanke sallah, sallah ta tashi aiki. Ko ya ji wari, kuma warin daga gare shi, daga ya tabbatar daga gare shi ya fita, shikenan wannan ma sallar ta tashi aiki. Amma shaidan ya raya maka ai kayi kaza, kayi kaza, manzo Allah ya ce ka ƙaryata shi, ka ci gaba da sallanka. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka wa an'im ala sayyidina wa maulana Muhammadin as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa miqdar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.